Har yanzu mutane ba su daina cece kuce game da rasuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi ba, kamar yadda abubuwan ban mamaki na maganganun mutane ba su daina fitowa ba. A cikin wannan shirin muna tafa da maganar wani mabiyin aƙidar Ƙalaƙato wanda yake ƙarin cewa Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya bashi sako daga lahira ya isar, daga cikin sakonnin har da yafewa Baffa Hotoro, sannan masussuka ya ci gaba da yin abin da yake yi. Kamar da zamu ji, Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ya caccaki waɗanda suke sukar su don sun aika da saƙon ta'aziyar Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
Assalamu alaikum ya ku yan uwa masu albarka. Wato ku taya ni murna kuma ku taya ni gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ne ya sa Sheikh Ɗahiru Bauchi bayan rasuwansa ina gani ne mutum na farko wanda ya fara zuwa mu a mafarki. Wannan ba ƙaramin abun farin ciki ba ne, saboda Allah ne ya tura annabta ma Annabi Ibrahim, mahaifan Annabi Ibrahim ba musulmi ba ne. To gani ni ma mahaifina ba musulmi ba, Allah sai ya tura mun Sheikh Ɗahiru Bauchi a mafarki. Sheikh Ɗahiru Bauchi ya bani sako kamar haka. Ya ce, ya ku yan uwa masu albarka, in gaya muku cewa ya yafe ma Baffa Hotoro. Duk wani wanda yake da wani ja akan Baffa Hotoro ya yafe mishi, a mai kiyaye duniya. Sako na biyu wannan Sheikh Ɗahiru Bauchi ya bani, ya ce in gaya ma masassaka ya ci gaba da yaɗa Alkur'ani har inda ƙarfinsa ya tsaya. Wannan shine sako na biyu. Wani abun godiya Sheikh Ɗahiru Bauchi ya tambaye ni ya salatin manzon Allah, na ce ina ta yi. Ya ce to in ci gaba da salatin Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ce maganin sallah fa, na ce na yi kwana biyu. Ya ce in ci gaba da astaghfirullahi kuma in tsayar da sallah. Ya ku yan uwa masu albarka, wannan tabarraki sai dai ku yi godiyan Allah. Saura kuma 'yan jarida in kuka zo kwaji sakamakon abubuwan da muka yi da shehu a mafarki. Wannan ba ƙaramin abun alfahari ba ne, mutum kamana a ce shehu ya zo mun ya bayyana mun kamar inda annabi ya bayyana ma mutanen kirki. Wannan na matuƙar godiya kuma taya ni murna.
Naji wasu malamai masu wa'azi suna ta cece kuce akan don me malamai ahli sunna za su tashi su je gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ta'aziyya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da sallan nan da na yi mashi, da rigan nan tawa da aka yi mai likafani da ita, duk ba abinda za su tsare shi daga azabar Allah. Amma wannan na yi wannan ne domin mutanen shi su gane an girmama su. Ta wannan dalili mutum 70,000 daga ƙabilar Ubay bin Salul suka musulunta suka bar kafirci. Ku ba ku da hikimar da'awa, ba ku da hikima ta da'awa, sai tunanin cin mutunci, sai wulakanci, sai aibanta mutane. Kuma alhamdulillahi, wallahi billahi na yi imani da Allah, ba alfahari nike ba. Wa'innan malaman da suka yi ƙungiya suka tafi, ni ina ciki, kuma mun tafi ne a ƙarƙashin Supreme Council for Sharia. ‘Ya'yan Sheikh Dahiru Usman Bauchin nan mafi rinjayensu duk suna cikin Supreme Council for Sharia ɗin nan. Da su muke taro, da su muke tattauna abubuwa, duk inda za a da su ake tafiya. In sarkin musulmi ya kira, da su ake tafiya. In gwamnatin ƙasa ta kira, da su ake tafiya. In wani ya rasu daga cikin manyan malaman ƙasar nan za a tafi ta'aziyya, da su ake tafiya. To sai aka tafi irin wannan ta'aziyyar a ƙarƙashin irin wannan forum ɗin, da su ake zuwa duk inda za a. Shin akwai adalci su mahaifinsu ya rasu a ce ba a je an jajanta masu ba? Abinda fa ake kira ta'aziyya, lallashi, ko mutum damuwa ta same shi ka je ka ba shi haƙuri. Yanzu daidai ne duk inda za a je ɗinnan da su ake tafiya, sannan su mahaifinsu ya rasu ba a tafi an masu ta'aziyya ba. Akwai tunani, akwai adalci a cikin irin wannan maganganu. Sannan kullum ana ƙoƙari a kore abubuwa a tsakaninmu Don mu al'ummar musulmi, ko da ba komai a ga muna da haɗin kai tsakaninmu. In an ce haɗin kai, ba ana nufin wani ya bar aƙidar shi ya tafi aƙidar wani ba. Mun karanta aya a baya, innaka la tahdi man ahbabta hidayatahu, kamar yadda malaman tafsiri suka faɗi, walakin Allah ya hadi man yasha. To ni na kasa gane wannan fahimta cikin manyan malaman nan. Yanzu bari in ɗauki Sheikh abin nan Abdulwahab Abdallah, wanda muke malakabi da Imamu Ahli Sunna wal Jama'a. Duk gwarazan malaman nan da muke alfahari da su a Kano, mafi rinjayen su malamin nan shi ya kai su Madina, ko shi ya kai su koko ta hanyar sa aka kai su Madina, tun daga irin su Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya gafarta musu, kawowa yanzu. Yana ɗaya daga cikin wanda na ji wani ya kama sunan shi yana zagin shi, yana aibanta shi. Abin mamaki. Ga manyan malamai nan duka, duk kun gani. Wa'inda ma ba su samu zuwa ba lokacin ba su ƙasar, irin su Sheikh Abdullahi Balalau da Sheikh Muhammadu Kabiru Haruna Gombe, sun wakilto Alhaji Salisu, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jiha na Gombe, ya zo ya wakilce su. Ga ɓangarori nan daban-daban duk an haɗu. Wai su wa'innan masu zage-zagen, wai su a tunaninsu duk sun fi wa'innan fahimtar sunna. To wani irin manzili ake so mu hau ne? Sheikh Dahiru Usman Bauchi, sanda Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya rasu, ya zo gidan Malam Abubakar Gumi ya yi ta'aziyya. Ni ina gidan a lokacin. Mu muka anshe shi. Ya zo gidan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya yi ta'aziyya. Sheikh Sharif Ibrahim Sale ya zo ya yi ta'aziyya. Manya-manyan malaman ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya a lokacin daga Kano da sauran sasannin ƙasa sun zo gidan Sheikh Abubakar Gumi sun yi ta'aziyya. Akwai adalci su zo a ce ba za a je masu ba? Sheikh Dahiru Usman Bauchi, lokacin da Sheikh Jafar Mahmud Adam ya rasu, Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yi ta'aziyyarsa. Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir a gabana ranar Juma'a a ‘yan taya ya yi ma ‘ya'yan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ta'aziyya. Ya yi ma wasu fitattun ‘yan ɗariƙa da yake zaune da su lafiya a nan Jos, duk ya yi masu ta'aziyya. Duk da na ji wasu suna cewa ai an ce Allah ya kaza, a'a kai, wannan musiba malam tamu, Allah da ya kiyaye. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wata hikima irin ta wa'azi. Lokacin da ra'asul munafiqina Ubayy bin Salul ya mutu, yana da ɗa mai kyakkyawan imani, ana cewa mai Abdullahi ɗan Abdullahi bin Ubayy bin Salul. Shi ne Abdullahi nan mai ingantaccen imani ne. Shi ne ya zara takobi ya hana Ubayyu bin Salul shiga Madina, ya ce ba kai kake cewa wala in raja'ana ila Madinati la yakhrujanna al-a'azzu min hal azallu ba? Ya ce to billahi allazi la ilaha illa huwa, ba zan bakka ka shiga garin Madina ba sai ka tabbatar mun da kai ne kaskantacce, manzon Allah ne maɗaukaki. In ba haka ba wallahi sai na sare ma kai. Kuma sai da ya faɗi kalmar sannan ya bashi. Amma duk da haka, alaƙa tsakanin uba da ɗa, lokacin da ya mutu, sai Abdullahi ɗin nan mai imanin nan sai ya zo ya roƙi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abubuwa biyu. Ya ce, ya Rasulallahi, ina roƙonka bani rigarka mai albarka a yi ma Ubayyu bin Salul kafani da ita don ya samu sauƙi daga azabar Allah. Kai mai sallah ya Rasulallahi, albarkar sallan nan da za ka yi mai, Allah ya sassauta mashi azaba. Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba da rigar shi.
Dan ai mai likafani. Manzon Allah ya zo da kanshi ya yi ma Ubayy bin Salul sallah. Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya kama rigar manzon Allah yana jan shi. Ya Rasulullahi, za ka yi ma mutumin nan sallah? Shine fa ya ce wala in raja'ana ila al-madinati la yakhrujanna al-a'zu min hal azal. Shine fa yi ma Aisha kazafi. Shine fa ya hada fada tsakanin abin nan mutanen Makka da mutanen Madina. Shi yayi kaza. Amma duk da haka manzon Allah ya yi mai sallah. Daga baya Alƙur'ani ya sauka. Allah ya sake ce wa manzon Allah:
ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم كافرون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi. Daga yau kakka sake yi ma ɗayansu sallah, kuma kakka sake tsayawa akan kabarin ɗayansu. Innahum kafaru billahi wa rasulihi, domin su sun kafirce ma Allah, sun kafirce ma manzon Allah, wa matu, sun mutu suna kafirai. Bayan an koma gida, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da sallan nan da na yi mashi, da rigar nan tawa da aka yi mai likkafani da ita, duk ba abinda za su tsare shi daga azabar Allah. Amma wannan na yi wannan ne domin mutanen shi su gane an girmama su. Ta wannan dalili mutum 70,000 daga ƙabilar Ubay bin Salul suka musulunta, suka bar kafirci. Ku ba ku da hikimar da'awa, ba ku da hikima ta da'awa, sai tunanin cin mutunci, sai wulakanci, sai aibanta mutane.
Mu yi mamakin yadda muka ga jigajigan malamanmu suka fito suka yi abin da ya saba ma asalin da'awarsu. Tsakani da Allah, mu yi mamakin abin da suka yi. Allah ka ji kan babban malamin musulunci da cijon arziki, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Sani Yahaya Jingir a wannan ɓangare ya fi su Malam Kabiru Gombe, ya fi su shugaba Balalau, ya tsaya akan manhajin nan wanda yake a kai, amma su tsakani da Allah sun sauka. Bai yiwuwa ka yi shekara shekaru kana kafirta mutum kuma ka fito ka ce Allah ya mai rahama. Wani Allah, wani Allah na. Kafin mu shiga karatu, akwai jawaban da zan fara gabatarwa game da halin da al'umma ta cinci kanta a ciki. Sanin kowa ne an wa 'yan ɗariƙar Tijjaniya babban rashi, rashi wanda ya daɗe bai girgiza su ba, shine rasuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Don haka 'yan ɗariƙar Tijjaniya, Allah subhanahu wa ta'ala shi ba ku hankuri, Allah shi ba ku hankurin abin da kun rasa. Wato abin da annan shine wasu 'yan uwa sun zo sun yi maganganu, kuma maganganun sun zamo lehi. Alhalin ƙa'ida albadi azlamu, wanda ya fara shine mafi zalunci. Dama ramau ta bi farau zafi. Lokacin da Dr. Idris Abdul Azizi Bauchi rahimahullahu ta'ala ya rasu, babu abin da ba su ce ba. Sun faɗi muyagun maganganu baƙaƙe akan Dr. Idris Abdul Azizi. Sun ce ya mutuwa mutu ya mushe ne.
Dr. Jaki mutumin kirki ne? Saboda haka ya mutu a mushe, ya mutu a banza.
Ko? Hasali ma har waƙa suka yi na cewa yana cikin wutar jahannama. Suka bakanta mu ahalin sunna rai. Yau duk wanda an masoyanka an ka ce maka yana wuta baka jin daɗi. Ko? Manzon Allah ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah da rana ta ƙarshe, to in zai faɗi magana ya faɗi alkhairi ko ya shiru.
To lokacin da su waɗannan yaran marasa kunya suka tasa Malam Idris Abdul Aziz gaba suna zagi ne, suna aibata shi, suna cewa bai mutu da kalmar shahada ba. Lokacin manyan shahunan ɗariƙa suna ji ba ji abba su yi ba, suna gani ba gani abba su yi ba, amma suka yi kunne uwar shaggu. To su kuma 'yan uwa suka ce Allah nuna mana ranar ramuwa, kuma sai Allah ya kawo ta, kuma suka rama, kuma ramuwa ta yi. Faman itada alaikum fa'atadu alaihi bi mithli ma atada alaikum. Mu yi mamakin yadda muka ga jigajigan malamanmu suka fito suka yi abin da ya saba ma asalin da'awarsu. Tsakani da Allah mu yi mamakin abin da suka yi. Allah ka ji kan babban malamin musulunci da cijon arziki a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Sani Yahaya Jingir a wannan ɓangare ya fi su Malam Kabiru Gombe, ya fi su shugaba Balalau, ya tsaya akan manhajin nan wanda yake a kai, amma su tsakani da Allah sun sauka. Bai yiwuwa ka yi shekara shekaru kana kafirta mutum kuma ka fito ka ce Allah ya mai rahama. Wani Allah, wani Allah na rantsa da Allah, duk wanda ya mutu da aƙida kowa Allah ne kafiri ne, kowa ya shi. Wallahi duk wanda ya mutu da aƙida cewa kowa Allah ne, wallahi kafiri ne. Duk wanda ya mutu da aƙida cewa salatul fati ta ya salatin manzo Allah, wallahi kafiri ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa kafiri ne. Babu yadda za a yi Allah ya aiko manzon Allah da Qur'ani, a ɗauko wata tsidan salati salatul fati a cewa ta yi Qur'ani. Qur'ani fa wanda in ka karanta harafi guda lada 10, harafi biyu lada 30, harafi uku lada, harafi biyu lada 20, harafi uku lada 30. Don haka da a ce tun farko kun kulle wannan ƙofar, da wannan abun ba zai faru ba. To amma sai kuka saki jiki, kuka yi kunna uwar shagu, kuka bar waɗannan fitsararrun yara suka ci zarafi, suka ci mutuncin Malam Idris Abdul Aziz Bauchi. To su ba su san Malam Idris ya yi da she kuma da she ne ya da su, ya kyankyashe kuma ya kyankyashe abin da kyankyasa. Sai aka samu su Dr. Idris Abdul Aziz masu ɗimbin yawa, wa'anda la yakhafuna lawmata la'im, ba sa tsaron zargin mai zargi. Sannan 'yan dariƙa saboda suna dabugai ɗibgaggu, wai suna kiran wai a kama Baffa Hotoro. To don me za a kama shi? Shin Baffa Hotoro ya fara wa'annan alfazun ko kuma su? Me yasa lokacin da su sun kai ba a kama su ba sai yanzu? Da ɗaya kun bai da ahalin sunna ɗayan mora, kuna ganin su cewa su jami'an tsaro halin naku na don ku an kai su. Ai su masu hankali ne, yan ku ba ku da hankali. Kuskure ne kun aikata shi. Babban abu da za a yi tun da yanzu ana wanwan a gyara. Duk wanda wani nashi ya mutu, in dai baka yin lafazi mai kyau a kai ne kai shiru. In baka yi buɗe baki ka ce Allah ya ji kanwa ne ya gafarta mai, to kai shiru. Lafazi jama'a kun fahimta, ba wai ana magana akan bid'a ba. Ita bid'a in mutum ya mutu akan bid'a, bid'a in ba mukaffira bace, jaza a neman mai gafarar ubangiji. Amma mutum ya mutu akan aqida wa ahlu wahdatul wujudi, komi Allah, wallahi wannan kafiri ne, kafiri ne. Mutum ya ce alkaunu kulluhu huwa Allah fama fihi ghairu, halittu dukkanin su Allah ne, babu abin da ba cikin, babu abin da ba Allah ba cikin halittu. Mutum ya mutu da aqidar cewa al-abdu rabbu wal ab wal al-abdu rabbu wal rabbu abdu, wai al-abdu rabbu, bawa shine ubangiji, wal rabbu abdu, shi kuma ubangiji shine bawa. Ya za a yi ka mutu da wannan aqida kuma ka shiga aljanna, tunda aljanna ba gadon uwarka bace, ba gadon ubanka ba ne? Ya za a yi kana cewa baba uban Allah in yasi kuma ka mutu ka shiga aljanna in ba tuba kai ba? Ka ce baba uban Allah in yasi, wai an ce Allah bai da uba, to bai da uba shi shege ne, yana da uba ne in yasi. Me wannan aqida kuma ya mutu shiga aljanna kuma bai tuba ba? A in ya tuba shikenan, amma in bai tuba ba wallahi ba zai shiga aljanna ba, ko kamshin ta ba zai ji ba. Ana waƙoƙi na kafirci, na zanga-zanga wa Allah subhanahu wata'ala, ko mutum ya mutu da wannan aƙida. Ya za a yi mutum ya mutu da aƙidar cewa in mutum bai bi Shehu Ibrahim ba sai su taka waya ne ko manzo Allah ne? A ce mai musulmi. Jama'a, ya ku ahlus sunna, sunnan nan da kuke akai ku tsaya akan ta, no going back. Wallahi shi yasa in mutum bai da istiqama sai ya samu Zamiya. Duk rashin istiqama ne, rashin istiqama ne. Fejin ƙungiyar Izala JIBWIS ta rubuta ta'aziyya. Bayan ta rubuta ita da kanta fejin, wadda na rantse da Allah ba kowane ahalin sunna za a wa rasuwa ba a rubuta ta'aziyya a fejin. To bayan an rubuta a fejin, sannan shugaba Balalo shi ma ya zo rubuta ta'aziyya a fejin shi, sannan Malam Kabiru Gombe shi ma ya rubuta, sannan malam wannan a Sautin Sunna shi ma ya rubuta, sannan Malam Jalo Jalingo shi ma ya rubuta. To wai mina na kusa ku karantar da mu, shin maganganun da kuka faɗi a baya ƙarya ta kuka yi? Tambayar za mu yi, maganganun da kuka faɗi a baya ƙarya ta, shi ne mafhumul kalam. In dai ƙarya ta kuma al'umma bayani shi ne ya kamata tsakani da Allah. In dai ƙarya kuke yi abubuwan da kuka faɗa, to yanzu ku faɗi mana. Amma mu kan da muka iddila'i cikin littafin Allah da suna ta manzo Allah, mun san kun mutu akan aqidar cewa komi Allah ne, kafiri ne. Malam Kabiru Gombe babu ƙoƙarin da bai ba, ya yi ƙoƙari iyaka ƙoƙari akan mi kafa tauhidi, amma an samu jarabawa, kuma babu abin da ya gadar da wannan jarabawa in ba siyasa ba. Tun da ɗan shehi abokinsu ne, ana haɗuwa wurare mabambanta, gani aka in ba a haito an kai mashi gaisuwa ba, kamar ƙila akwai matsala. Matsalar mi? To kuma sai ya zo shi wanda kun kai gaisuwa don shi sai kun ya taku. Wani zaki abbe ba shekaran jiya ne ya shi koyo shi, ya ce su an haife su Muhammadawa ne, su kuma Wahabiyawa an haife su ne suna matsayin mi maƙiya manzon Allah. Akwai zagin da ya kai haka a ce maka maƙiyi manzon Allah? Ku kuna musu mujamala, ba su muku mujamala. Kuna musu kara, ba su muku kara. Wallahi Ahlus sunna, ku ji tsoron Allah. Wallahi gaskiya guda ce. Wa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Ko ba haka ba? Babu wani abu bayan gaskiya in ba bata ba. Kuskure ya riga ya abku, a gyara, a gyara, shikenan. Yawa kuma kusakuran naku ba za su fitar da ku daga sunna ba mutlaqan. Eh, kun samu zamiya, ku gyara, ku gyara. Wannan kawai shine. Muna roƙon Allah subhanahu wataala shi kawo mana aminci, shi kawo mana zaman lafiya. Ahlus sunna waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu, Allah shi gafarta musu, Allah ka yafe musu kurakuransu, Allah ta'ala shi tatar da mu. Sai
Goma fa ina da'awa. Ba kotun da ba a kai ni ba, ba sel ɗin da ba a ɗaure ni ba akan da'awa fa. Shehunnanku na ɗariƙar abin nan, ɗariƙun Sammaniya, Katmiya, Burhaniya, ku je ƙasar Sudan. Allah ta'ala ya tsame su daga halin da suke ciki. Amma ku nemi 'yan Sudan ku tambaye su, ku ce musu wane ne Adam Az-Zubair An-Nijeri, ku je ku tambaye su. Ku gaya musu, ku tambaye su, su ce ku ce musu su gaya muku ya wace rayuwa ta shekara 10 sha wani abu a ƙasar Sudan, waye Adam Az-Zubair Nijeri. Ba alfahari ba, ku ƙananan 'yan iska ma, 'yan kaza kadan abin nan. Ku ƙananan 'yan iska ma, wai ku ne wai za ku yi barazana? Ku ne za ku yi barazana? Wai ku ne wai za ku yi mana barazana wai da takardar kai ƙara? Wai mu za ku yi barazana da kai ƙara? To in ba ku fasa ba, ba ku ƙaunar Allah. Uban da bai fasa fa ba baya ƙaunar Allah. ‘Yan kai, bari dai in koma dai karatun littafin. An jima ana abin nan ɗina. Mutane da dama sun ɗan abin nan ɗina cewa a dai yi haƙuri a tsaya iya littafin, amma fa kun fusata ni. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kun fusata ni. Ku ƙananan ‘yan iska, ƙananan ‘yan iska irin ku, ƙananan shegu irin ku. A Najeriya, a Najeriya inda aka yanke min cibi, na fita away, na dawo lafiya. A nan Najeriya ni za ku yi wa barazana? Ni za ku yi wa barazana? Ibn Hajar ya ce, wal jawabu, amsa, anna umumahu makhsusun bi hadisi Anas as-sabiq. Ya ce wannan hadisin la tasubbul amwati, yanda kuke ganin sa am ɗin nan, ba haka yake ba. Ba haka yake ba. Ana taƙaice shi da hadisin Anas wanda ya nuna cewa an zagi mamaci a gaban manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar. Laifin malaman ku ne mabiya. Wallahi malaman ku su suka ja muku.
Su ne suka hana ku kuka koma dole sai dai ku yi ashar. Saboda an kawo ilimi malaminka ya laɓe. An zo an yi ɓarin ilimi. An karanto hujjoji da dalilai, an karanta hadisan manzon Allah, an karanta sharhin malamai. Malaminka ya kasa fidda kai kunya. A matsayinka na mabiyi jahili, ɗan iska, ɗan titi, me za ka yi in ba ashar ba? Dan Allah wannan mataki za ka ɗauka? Ku gaya min gaskiya. Saboda Allah in za mu muku adalci, mabiyan ɗariƙar Tijjaniya ya za ku yi saboda Allah? Me mafita? Shehunnan sun kasa cewa komai. Kuma kun ba su lokaci, kun jira, kun jira, kun jira su fidda ku kunya. Kun jira, kun jira su kawo hujja da dalili su ƙwace ku. Su kwaci wannan tsohon da ya cika da diwani. Wannan shaiɗanin tsoho, shaiɗanin tsoho, fasiki, ɗan bid'a, fajiri, mara tsoron Allah da ya cika da diwani. Wannan tsoho da ya cika da diwani, ya bar duniya da diwani ɗin nan. An ce mutumin banza ne, maƙiyin Allah, mai faɗa da tauhidi. Me yasa ba kai mu ƙarar ba? Wai ya kai har yanzu ba ku kai ƙarar ba? Uban me ya tsai da ku? Ku je ku kai ƙarar mana. Ku je ku kai mana. Uban me kuke jira? Uban me kuke jira? Malam ya ce,